One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Fitacciyar jarumar Kannywood Rahama Sadau ta gana da ministocin tarayya domin neman goyon baya kan shirye-shiryen bunƙasa harkar fina-finai da al'adu a Arewa. Jarumar ta bayyana cewa tattaunawar ta kasance mai fa'ida, inda aka tattauna hanyoyin haɗin gwiwa domin ci gaban shirin. Jarumar ta bayyana haka ne a shafinta na Facebook, inda ta gode wa ministocin bisa goyon bayan da suka nuna wa shirye-shiryenta. Rahama Sadau ta gana da ministan tsaron ƙasa Dr. Bello Muhammad Matawalle domin tattauna hanyoyin haɗin gwiwa kan shirin baje kolin al'adun Arewa. Jarumar ta bayyana cewa sun tattauna kan yadda za a amfana daga shirin ci gaban matasa da bunƙasa ƙirƙire-ƙirƙire. Jarumar sun tattauna kan shirin Arewa Creative Workshop da kuma hanyoyin haɗin gwiwa domin inganta shi. Ta bayyana cewa ministan ya nuna goyon baya sosai ga shirin Arewa Turn Up, wanda ke ƙarfafa nishaɗi da al'adun Arewa. Bincike ya nuna cewa Arewa Turn Up wani shiri ne da Rahama Sadau ta ƙirƙiro domin baje kolin al'adun Arewa. An fara gudanar da taron a shekara ta 2022 kuma ya samu gagarumar nasara, inda dubban matasa suka halarta. Sakamakon nasarar da aka samu a shekarar farko, an shirya ci gaba da gudanar da taron Arewa Turn Up a nan gaba. Shirin Arewa Turn Up ya zama wani muhimmin taro a masana'antar fina-finai da nishaɗin Arewa, inda ake tallafawa matasa da masu fasaha. Rahama Sadau ta ce burinta shine ganin Arewa Turn Up ya zama wata babbar kafa ta bunƙasa al'adun yankin a duniya baki ɗaya.
Soyayya ruwan zuma. A cikin labaran nishaɗin namu a yau, za ku ji yadda 'yar majalisa za ta auri fitaccen mawaƙin Najeriya.
There's been a lot of toasting. Lots of guys have been up to her, but she told them she was waiting.
Fitaccen mawaƙi Innocent Idibia, wanda aka fi sani da 2Baba, ya durƙusa har ƙasa ya nemi auren 'yar majalisar jihar Edo, Natasha Osawaru. A cikin wani faifayen bidiyon da ya karaɗe kafafen sada zumunta a ranar Alhamis, 2Baba da Natasha sun nuna wa duniya soyayyar da ke tsakaninsu. A bidiyon, wanda jaridar Punch ta wallafa, an ga masoyan suna rawa cikin annashuwa tare da abokansu, inda daga bisani 2Baba ya miƙa mata zoben neman aure. Ga dai yadda ta kasance.
Wow. This is history.
Wannan lamarin dai ya biyo bayan rabuwar aure tsakanin 2Baba da tsohuwar matarsa, Annie Idibia, inda ya bayyana shirin sabuwar rayuwarsa da Natasha. Tun da farko, alamu na soyayya tsakaninsu sun fara bayyana bayan 2Baba ya ziyarci majalisar jihar Edo da kuma wani bidiyon su a wani gidan rawa a Legas. A ƙoƙarinsa na fayyace gaskiya, mawaƙi 2Baba ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na Instagram ranar Talata domin yin ƙarin bayani kan lamarin. Ya bayyana cewa an yi masa ƙazafi da sharri, ana zargin Natasha da kasancewa silar rushewar aurensa da Annie. To sai dai ya yi waɗannan furici ga Natasha. "Na so Natasha sosai, tana da kyau, tana da kirki, kuma ina son aurenta." Wannan ikirarin nasa ya jawo martani daban-daban daga mabiya kafafen sada zumunta. Wasu na yaba masa yayin da wasu ke sukar wannan sabon furucin nasa. A yanzu dai abun jira a gani shine matakin da za su ɗauka tsakaninsu a wannan sabon salon rayuwar mawaƙin da 'yar majalisar jihar ta Edo. Hajara Aliyu Sani, Duniyar Nishaɗi.
Ta ga wasu mutu.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.